الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى. Har zuwa yanzu ba mu gushe ba, muna cikin Madina. Madina ta ɗau zafi, kowa ya rikice. Amma Nana Aisha shekarunta 18 manzon Allah ya bar duniya. Ya za ta samu kanta rannan a ɗakinta manzon Allah ya bar duniya? Manyan mutane don suka rasu gidan kaku ana ganin yadda gidan ke zama ya rikice kwana nawa. Yaya matan manzon Allah suka samu kansu? Yaya Nana Fatima ta samu kanta? Nana Fatima za ta zo ta yi magana a san lallai ta shiga wani hali, amma kamar Aisha da sauran matekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani hali suka samu kansu a ciki? A ce dai manzon Allah ya kwana ɗakin shi kenan, kuma ki waye gari baya nan. Da Sayyidina Abubakar zai tambaye ta ya ce ya ta ce to gashi nan dai har yanzu dai, har yanzu dai. Yaya take ji? Ba daɗi, rashin daɗin ma yayi yawa da yawa. Wa kana mimma qalahu aidan al-Abbas radiyallahu anhu li Umar. Sayyidina Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai fada abin da ya fada masa Sayyidina Umar shine ma rawahu al-Bayhaqi fi ad-dalail min hadith bil Aswad an Urwa fi dhikri wafatihi taqaddama tarafun minhu qariban wa fihi a cikin wannan riwaya fakharaja al-Abbas ibn Abd al-Muttalib wan nasu fil masjid. Sai Abbas ya fito bayan ya shiga ya ga manzon Allah ya fito, ya zo mutane sun cika a masallaci, qad mala'uhu wa yabkuna wa yamujuna la yasma'una, suna kuka, kowa ya rude, a je nan kaman kumfa, a dawo nan, ba mai jin maganan wani, ba mai shauraron wani, kowa ya fita hayyacinsa. Faqala al-Abbas ya ce ayyuhan nas, sai ce to bari a dawo da matsalar kan ilimi. Yanzu ana yi ne kan abin da kowa ya rude, bari a gina abin kan ilimi. To akan a gina kan ilimi sai ce me? Yace ya ayyuhan nas, hal inda ahadin minkum min ahadin min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi wafatihi falyukhbirna. Wa ke da masaniya daga manzon Allah game da rasuwar manzon Allah ya sanar da mu, sai mu dogara kan shi mu yi magana. An fahimce shi ko? Yana son a gina matsalan akan ilimi. Wa ke da masaniya, wa ke da labari daga manzon Allah ya ba shi labari game da wafatin shi, ko ba zai rasu ba ko ba yanzu ba, falyukhbirna, ya faɗa mana. Qalu la, kowa ya ce ba shi da wani masaniya, ba shi da wani ilimi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan. Qala, sai ce to hal indaka ya Umar min ilmin? Umar yana cikin ayyuhan nas, to me yasa kuma yake bance shi? Saboda matsalar ta fi ƙarfi a wajensa. An fahimta? Yana son a gina abu ne kan ilimi ba kan rudu ba. An fahimta? Qala hal indaka ya Umar min ilmi? Kana da wani masaniya ne? Kana da ilimi ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fada maka? Qala la, ya ce a'a. Qala al Abbas, sai sayyidina Abbas ya ce ashhadu ayyuhan nas anna ahadan la yashhadu ala nabi sallallahu alaihi wasallama li ahadin ahidahu ilayhi fi wafatihi. Ni na shaida cewa dukkan ku kun tabbatar da cewa ba wanda ke da wani ilimi daga manzon Allah dangane da wafatinsa. Yanzu ai an tabbatar kenan babu wani wanda zai ce manzon Allah ya ce min kaza. To akan haka zai ce wallahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi allazi la ilaha illa huwa, laqad zaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-maut. Ya tabbatar kenan ko? Kafin ya tabbatar sai da yayi mai, sai da ya bincika ya tambayi mutane. Abu ana gina shi ne kan ilimi, ba akan rudu ko kan hayaniya ko kan ina so ko ba na so ba. Sai da ya tabbatar da haka.
To shi kenan sai zo ya tabbatar da cewa wallahi allazi la ilaha illa huwa laqad zaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mauta. To nan sai aka gama da ganinsa. Qala, cikin wancan riwaya ce wa aqbala Abu Bakr min as-sunhi ala dabbatihi. A rannan sai na Bakar ba wannan unguwan yake ba, yana wancan unguwan Sun gabashin Madina, sallallahu Madinatul Munawwara sallallahu alaihi wasallam. Sai ya taso, to labari ya yaɗu kenan. Sai ya taso ya ɗau abar hawan sai yana zuwa tiryan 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 yana zuwa hatta nazala bi babil masjidi, da ya kai ƙofar masallaci shi ya sauka. Thumma aqbala makruban hazinan, sai ya fuskanci gidan yarsa cikin bakin ciki da damuwa da tashin hankali. Fasta'azana fi baiti ibnatihi Aisha. Duk tashin hankali biya zuwa ya shiga ba fa, sai nemi isti'izani, yayi sallama ya nemi istizani. Fa azinat lahu. Ina mana fa azinat lahu? Zaka iya shigowa, a shigo. Fadakhala, sai ya shiga. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad tuwfiya ala alfirashi wan niswatu hawlahu, mata na kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan su kenan ko. Fa khammarna wujuhahunna wastatarna min Abi Bakr illa ma kana min Aisha. Duk matan kowa sai ta rufe idonta, kar Abubakar ya gan fuskanta, kar ya ganta. Ai mun karanta hijabul jabiriya ko hijabin Jabir shi da matarsa ko. In manzon Allah ya shigo gidan nan kai ya ganki, kan ma ki gai, kar ma ki gai magana da shi, kai ya ganki, kar ya ji muryarki. Ba haka kai ba? To wannan kaga haka tukati kenan. Ai an kai wannan bai tsananta ba? Eh, ya tsananta ko bai tsananta ba? Ya dan tauye hakkinta kaɗan ko bai tauye ba? Ya tauye ta ina? Tana Allah Allah, ai shi yasa ta yi dabara da ta ce ya manzo Allah kai mana salati, salli alaihi wa ala zawjihi, ce sallallahu alaihi wa ala zawjika. Da mai gidan ya zo ya ce kai ca kake Allah zai koro muna manzon Allah ya kawo mana shi gidan nan, ya zo gidan nan ina ji ina kallo na ƙyale shi har ya fita, ba zan nemi ya muna addu'a ba. Ya tsananta da yawa ko? To gashi nan shi kuma yanzu suna zaune, kowa da aka ce Abubakar ya shigo kowa sai ta rufe, sai ‘yarsa kaɗai Nana Aisha. Tun da ita mahaifinta ne, ubanta ne kuma ɗanta ne ko? Ba haka wani ba. Hazihi qadiyyatun mani'atul ijtima', qadiyya ce abadan ba za su hadu ba sai cikin musulunci. Duk wanda ka zama uban shi har abada ba zai taba zamowa ubanka ba sai dai ɗanka. Duk wanda kika zama uwarsa ba zai taba zama ubanki ba sai dai ɗanki. Ba haka ba ne ba? To amma sayyidina Abubakar shi ya haifi Nana Aisha, kuma daga baya ta zamo me? Mahaifiyarsa. To a sai a samu kalma uwarsa ɗin, goyi kalmar tana da zafi, sai a ce babarsa. Banda Kano na akwai inda ake cewa babarsa, nan kadai kuke fada haka ko? A sai a ce babarsa ce ko? To wani wuri baba, in aka ce baba kuma ai wani abin daban ke. Eh, uwa a gare shi ya fi a ce uwarsa. Haka Sayyidina Umar shi ya haifi na Hafsa, ba ‘yarsa bace ba, daga baya kuma ta zamo me? Haka Ummu Habiba ‘yar Abu Sufyan, ba haka ba ne ba? To qadiyya ce mani'atul ijtima. Wannan qadiyya a hankalce a komai ba za su taba haɗuwa ba sai kan sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, sai kan Nana Aisha da Nana Hafsa da Ummu Habiba. Ba haka ba ne ba? To ita ta zamo ‘yarsa ce kuma ba babarsa ce. To shi yasa ita ba ta suturce jikinta ba, sai ya shigo. Faka shafa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yana zuwa sai kowa ya fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fahana alaihi yuqabbiluhu wa yabki wa yaqulu.
Yana budewa sai sunkuya, sai sumbaci goshin manzo Allah mai albarka, yana kuka kuma yana fadar cewa laysa ma yaqulu ibn al-Khattab shay, tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi bi yadihi. Ya tabbatar ce a abin da Sayyidina Umar yake fada ba haka ba ne, tabbas manzo Allah ya bar duniya. Rahmatullahi alayka ya Rasulullah, rahmatullahi alaik ya Rasulullah. Mai addu'a shi kuma ake ma addu'a, wanda ya kawo addu'a ga shi kuma yau ake ma addu'a. Rahmatullahi alaika ya Rasulullah, ma atyabaka hayyan wa ma atyabaka mayyitan. Abin da yake faɗa kenan. Thumma ghashahu bisawbi, da ya gama sai ya ɗauki tifan da ya kwaye din sai ya rufe fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma kharaja sari'an ila almasjid, nan da nan maza maza sai ya fice kama hanyar masallaci. Za shi yayi mai, za shi ya kashe wani abin da ya tabbata har yanzu da ya zama akida masifa. Za shi ya tabbatar da cewa masu cewa manzon Allah bai mutu ba haka ba ne ba. Saboda me? Ya gyara aqida, ya tabbatar da aqida. Wajen gyaran aqida shikenan ba sassautawa, ba sassauci. Abinda ake so aqida ta tabbata ta mike, in ba haka ba halaka mutane za su yi. Ila almasjidi yatawatta'u riqaban nasi hatta ata alminbar. Ya shigo daga masallaci ya tsallaka wannan, ya tsallaka wannan, ya tsallaka wannan, har ya zo wajen mimbari. Wajalasa Umar. Wata riwaya ya ce ijlis ya Umar, ka zauna ya Umar. Umar ya ki zama, ya rude, ya fita hayyacinsa. Wannan riwaya sai ce Umar ya zauna. To za a iya jami'a ce da aka ce zauna bai zauna ba, daga baya sai aka ce zauna sai ya zauna. Hatta hina ra'a Ababakrin muqbilan ilayhi, da ya ga Abubakar ya fuskanto shi sai zauna. Faqama Abubakarin ila janibil mimbar, sayyidina Bakar ya zo ya tsaya dab da mimbari. Thumma nada nasa fajalasu wa ansatu, kira mutane suka zauna, kowa ya tsit yana jiran mai dattijo zai faɗa. Fatashahhada Abubakarin bima alimahu min at-tashahhud wa qala inna Allah Tabaraka wa ta'ala na'a nabiyyakum ila nafsihi wa huwa hayy. Allah ya ba manzo Allah labarin zai bar duniya a lokacin yana raye. Ina aka yi? Innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Baina azhurikum wa na'akum ila anfusikum, kuma kanku sai da Allah ya ba ku cewa za ku mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Fa huwa al-maut hatta la yabqa ahadun illa Allah azza wa jalla. Kowa sai ya mutu, Allah kadai shine zai saura. Ba haka ba ne ba? Kullu shay'in halikun, sai Allah madaukakin sarki kadai. Qala Allah tabaaraka wa ta'ala, to yanzu zai zo ya kawo musu nasi. Sayyidina Umar fa malami ne shi ma, amma duk yanda aka yi wani na gaban wani, wani ya san duk yanda aka yi wani yana gaban wani, wani ya san cewa wani na gabana, sai dai tabi'arsa ta kiya ma kazabal fu'adu ma ra'a. To sai sayyidina Abubakar ya zo sai ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. فقال عمر هذه الآية من القرآن؟ Wannan ayan alkur'ani ce? Ya haddace ta, ya karanta ya fi su miliyan. Wannan aya alkur'ani ce? Ya ce sai ya man sai ya mishi kamar yanzu aka saukar da wannan ayan, don ka tabbatar da cewa matsalar ta shige duk inda kake tsammani. Sai na baka na karanta sai ce hadhihi al-aya min al-qur'an. Da Hausa ina ma na hadhihi al-aya min al-qur'an, tambaya ga alamatu istifham. Wannan aya tana cikin daga alkur'ani ce? Wallahi ma alimtu anna hadhihi al-aya unzilat qabla al-yawm. Wallahi ma alimtu anna hadhihi al-aya unzilat qabla al-yawm. Sai ka ce yau na taba jin an saukar da wannan aya. Wa qala Allah azza wa jalla li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, ya ce Allah kuma ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Thumma qala qala Allah tabaaraka wa ta'ala Kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'una. Wa qala kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa qala kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Thumma qala, sannan sai ce inna ya aka yi wani abu ne? Duk sa'an da aka karanta aya kuskure gyara ake yi. Yana cikin mu'ujizan Alkur'ani, ko limamin Makka yake kan sallah, limamin Madina, in ya karanta aya kuskure, almajiri ƙarshen kaskantacce yana ƙarshen sahu da ya tayar da shi murna zai ba fushi zai ba. Alkur'ani kenan. Limamin Makka ko limamin Madina ba ƙarshen limanci ba kenan a duniya, yana karatu, yana karatu, yana karatu, da ya karanta aya kuskure, almajiri ƙarshe ko mai sharan titi ko menene yana jin aya baya shiru, gyarawa zai, ba tare da ya san ma zai gyara ba. Ma'ana liman ba shi da kwarjini, malam ba shi da kwarjini, sai in ya karanta aya yadda take. Ana karanta aya kuskure, wanda ya santa bai gyara ba shi ke da laifi. An fahimta? Kullu nafsin za'iqatul maut, ba haka ba ne ba? Thumma qala inna Allaha tabaraka wa ta'ala ammara Muhammadan, sai ce Allah madaukakin sarki ya raya Muhammadu, wa abqahu, ya raya shi, hatta aqama ad-dina, har sai da ya tabbatar da addini, wa azhara amrallahi, ya bayyana al'amarin Allah, da'awa, ya yada addinin Allah, wa ballaga risalatallahi, ya isar da saƙon Allah, wa jahada fi sabilillahi, yayyaki a cikin tada addinin Allah, thumma tawaffahu Allah ala zalika, sa'annan Allah ya karɓi kayansa. Wa qad taraka ala tariqa, tabbas ya barku akan hanya, fala ya halika halikun illa ba'da al-bayyinati wash-shifa. Duk wanda ya halaka ya halaka ne dan son zuciya. Ga ayoyi, ga hujjoji sun tabbata sun bayyana. Faman kana Allah, Abubakar kenan kuma ce to ya gama duk bayani, sai ce to duk wanda ya zamo Allah shine ubangijin shi, fa inna Allah la yamutu. An fahimta? Wa man kana ya'budu Muhammadan wa yunziluhu ilahan faqad halaka ilahu. In dai Muhammadu kake bautawa, to uba abinda kake bautawa ya halaka, ya mutu. Wattaqullaha ayyuhan nas, ku ji tsoron Allah ya ku mutane. Wa atasimu bidinikum, ku yi kyakkyawan riko da addininku. Wa tawakkalu ala rabbikum, dogara ga Ubangijinku. Fa inna dinallahi qa'imun, tabbas addinin Allah yana tabbace har annabi kasa, ko kana so ko baka so. Wa inna kalimatallahi tammatun, kalmar Allah kuma cikakkiya ce. Wa inna Allaha Nasiru man nasarahu wa mu'izzu dinahu, wa inna kitaballahi azza wa jalla baina azhurina wa huwa nurun wa shifa. Allah zai tabbatar da addininsa, kuma littafin Allah na tsakaninmu, kuma shine haske, kuma shine waraka, shine haske, shine kuma waraka. Wa bihi alkinaya tarji'u ila min? Wa bi kitabillahi wa bihi hada Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, da alqur'anin Allah ya shirye da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa fihi halalullahi wa haramuhu, a cikin alqur'ani za a samu abinda Allah ya halatta da abinda Allah ya haramta. Wallahi, sayyidina Abubakar kenan yace, wallahi na rantse da Allah, la nubali man ajlaba alaina min khalqillahi, ba mu damu ba da duk wanda zai kawo mana wani abu a cikin addini, duk wane ne ko wane ne shi makhluki ne zai kawo mana wani abu a cikin addinin Allah, wallahi ba mu damu ba, za mu gushe ba, za mu yake shi. Inna suyufallahi almaslula ma wada'naha ba'du, takubban Allah kan sakalin Allah da aka zare ana yake ce ba mu aje ba fatkunna. Tunda muke yaki tare da manzon Allah, dan manzon Allah ya bar duniya ba za a aje makamin ba fa, har sai an ga komai ya tabbata. Wala nujahidanna man khalafana, yace duk wanda ya saba mana za mu yake shi. Kama jahadna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yace kaman yadda muka yi yaki tare da manzon Allah, muka je muka yaki kowa, muka dawo da shi kan hanya. Fala yabqa yan ahadun illa ala nafsi, Kada kowa ya kuka, kowa ya kuka da kansa, kada mutum ya yi sakaci da addinin shi. Alhadis bi tulihi. Tayyib. Faqad akhraj al-imam al-Bukhari fi sahihihi min hadith Abi Salama an Aisha radiyallahu anha qalat, tace: أقبل أبو بكر على فرس من مسكنه بالصنح حتى نزل فدخل المسجد فلم يكلم الناس حتى دخل على عائشة، فتيمم رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي قصد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتيمموا صعيدا أي فاقصدوا. Sai fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ne ga manzon Allah, iyakacin shiga da yarsa ba wajen ta zo ba. Wa huwa mughashshan bi thawbin habira, fakashafa an wajhihi thumma akabba alaihi faqabbalahu wa baka. Da ya buɗe fuskan manzon Allah sai ya sumbanci goshin manzon Allah sai ya kuka. Thumma qala: bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi. Ba ya ce fadainahu bil arwahi law kana yuftada. Wallahi, ya ce na rantsi da Allah, la yajma'u Allahu alayka mautatayn, Allah ba zai hada ma mutuwa guda biyu ba. Amma al mauta allati kutibat alayka faqad muttaha, mutuwa ɗaya ce aka rubuta maka, to kuma kayi ta. ثم قال البخاري: قال الزهري: وحدثني أبو سلمة عن عبد الله بن عباس أن أبا بكر خرج وعمر يكلم الناس فقال. Wannan riwaya ya ce sayyidina Bakar ya fito, shigo ya shigo masallaci, sai tarar da Sayyidina Umar yana zanta da duk wanda ya ce manzo Allah ya mutu zan fille kanshi, duk wanda ya ce manzo Allah ya mutu za a yi mishi kaza da kaza, duk da gasken shi yake yi kuma fa. Faqala: ijlis ya Umar. Sayyidina Bakar ya shigo ya tarar da Umar ya ce ka zauna, ka zauna, ka zauna, ko gaba da gabansa ko ba haka ba ne ba. Fa aba Umar an yajlis, shi Umar bai yake zama. Fa aqbala ilaihi nasu wa taraku Umar. Suna ganin haka kowa sai ya juyo wurin sayyidina Abubakar, sai suka rabu da Umar. Fa qala Abu Bakr, shi sayyidina Abubakar ya ce: amma ba'd, bayan haka, man kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Ayyuhan nas, duk a cikin ku wanda ya san Muhammadu yake bautatawa, to ya san yau Muhammadu ya mutu, sai dai ya nemi kuma wurin abin bautan daban. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Duk wanda yake Allah yake bautatawa, to tabbas Allah rayayyen sarki ne, baya mutuwa. Qala wa ma Muhammad, daga nan sai karanta: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirina, ila qawlihi ash-shakirina. Wa qala: wallahi laka anna an-nas lam ya'lamu anna Allah anzala hadhihi al-aya. Ashe ba Umar kadai ba ne ba, ya ce mutanen duk kowa sai ce a wannan aya cikin Alkurani take, ya aka yi sun manta, kowa ya fita hayyacinsa. Hatta talaha Abubakar fatalaqaha minhu an-nas. Abubakar na karantawa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul, sai kowa ya ɗauka inda zaka bi na kaji wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat, ko ina kaji ana ta faɗa, saboda kaman yanzu aka saukar da wannan aya. Fama asma'u basharan minan nasi illa yatluha. Fa akhbarani Sa'id bin Musayyib anna Umar qala: wallahi ma huwa illa an sami'tu Abubakar talaha. Ce wallahi sai na ji Abubakar ya karanta wannan ayar, ban kaman ban taba jin ayan, ban taba sanin ayan tana cikin Alkur'ani ba. Shikenan sai ce sai ya faɗi ya zauna ila al-ardi. Hina sami'tuhu talaha alimtu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qad mata. Yace da na ji sayyidina Bakar ya karanta wannan ayar, sai na tabbatar da cewa manzon Allah dai ya bar duniya, Allah ya ɗauki kayansa, Allah ya karɓi kayansa. An fahimta? Shi yasa ba yanda za a yi a zauna a ce kowa duk ɗaya ne. Akwai manya, akwai matsakaita, akwai kanana, akwai almajirai, akwai malamai, akwai kaza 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 kaza. An fahimta? Eh, saboda sayyidina Abubakar ɗaya ne fa ciki bayan manzon Allah sai shi. Sai shi ɗin ba da ƙarfi yayi ba fa, ya sayi girma, ya biya, ya karɓi rasiti da aiki ko da ƙarfi, da kuɗi ko da aiki? Da aiki. In aka ce sayyidina Abubakar, sai ce ai abokin manzon Allah ne ko sahabin manzon Allah ne. Sayyidina Abubakar ya tsallake wannan. Akwai abokinka, akwai shariku hayatik.
Akwai bambanci mana. Shariku hayatika wa sahibika duk ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne ba ko? Sahibika kun hadu kuna zuwa makaranta, kuna kasuwa, kuna zuwa, duk abokinka ne. Amma shariku hayatika tare aka tashi, tare ake komai, thaniya thnaini iz huma fil ghar. Shine shariku hayatika kenan. Akwai wanda suke abokanka ne da kuka tashi, akwai wanda shariku hayatika kenan. An fahimta? Ya aka tashi tare aka yi muku kaciya, lokaci tare da yamma za ku zai zo wajen ka, ku shiga wajen mahaifiyarka a ba da abinci, gobe kai ma za ka je gidansu a baku abinci. Haka kuka tafiyar da rayuwa har kuka girma. Sai a ce sahibuka au shariku hayatik, shariku hayatika. An fahimta? To sai ya ce qala wa ja'alat Ummu Aymana tabki. Ummu Ayman, ayan sa Ummu Ayman ko? Me darajarta? Eh? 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ummu Ayman an manta da ita. Wa ja'alat Ummu Ayman tabki, faqila laha, Sayyidina Umar, sayyidina Bakar ce, ya Ummu Ayman, me yasa kike kuka? Dama da aka yi rasu aka matsalar ta gama. Shi sayyidina Bakar ce, ya Umar, mu je mu ziyarci Ummu Ayman, manzon Allah yana zuwa yana ziyartar ta. Kaga tawadu'ancin su ko? Umar, ma'ana mas'alar ta kai inda ya kamata a je a gaida Ummu Ayman. Sai suka kama hanya suka je, sai suka hadu da ita sana kuka. Fa qila laha alqa'il huwa Abu Bakr, ya Umma Ayman tabki ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Umma Ayman, kina kuka dan manzon Allah ya bar duniya? Qalat, sai ta ce, inni wallahi ma abki ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alla akuna a'lama annahu qad dhahaba ila ma huwa khairul lahu min ad-dunya. Yace ba ina kuka ba ne wai dan ban san abin da manzon Allah ya je samu a duniya lahira ya fi mishi abin da ke duniya ba. A'a, abin da ke sa ni kuka shine walakin abki ala khabari sama'i in qata. Ma'ana abin da ke sa ni kuka, daga yau Jibrilu ya daina saukowa Madinan nan, an daina saukowa da wahayi kenan, shine abin da yasa nake kuka. Qala Hammadun khanaqat al'abratu Ayyuba hina balagaha huna. Ayyuba min ar-ruwat, da aka kai duk wanda maganar ta kai nan sai tana fadar haka, sai sayyidina Bakar ya kama kuka, shi Sayyidina Umar shi ma ya kama kuka. Faqad akhraja Muslimun wa Ibn Majah kama sayati min hadith Anas anna Abu Bakr qala li Umar, sayyidina Bakar ce ma Umar, intaliq bina ila Ummu Aymana nazuruha kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazuruha. Ka zo mu je mu ziyarce ta kamar yadda manzon Allah yake ziyartar ta. Ma'ana za su sadar da zumuncin da manzon Allah ke yi kenan. Falamman tahaina ilaiha bakat, suna zuwa ta gansu, da wa za ta tuna? Yanzu iya abin da zaki gani kenan Abubakar da Umar, yanzu iya abin da zan ta gani kenan. Ina kololuwan? Bab. Sai ta yi kuka. Faƙala laha ma yubkiki, sai suka ce Ummu Aiman, me yasa kike kuka? Ma inda Allah khairul li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya tana da mashi ai yafi masa abin da yake yi a duniyan nan. Faqalat, sai ta ce, ma abki Allah akuna a'lamu anna ma inda Allah khairun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walakin abki anna alwahya qad inqata'a min as-sama'i. Fahayyajatuhuma ala al-buka'i faja'ala yabkiyani ma'aha. Sai su ma suka fashi da suka yi kuka. An fahimta? قال أخبرنا عبد الوهاب ابن سعيد الدمشقي قال حدثنا شعيب هو ابن إسحاق قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني يعيش ابن الوليد قال حدثني مكحول أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أصاب أحدكم مصيبة فليذكر مصيبته بي. Ce manzon Allah ce duk sa'an da ɗayanku ya samu kansa cikin masifa, duk girman masifan sai ya duba ta manzon Allah ma mun rabu da shi, Yace ai babu wata masifa da ta kai rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata masifa da ta kai rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda me? Saboda me? Saboda masifar da ta shafi manzon Allah ta shafi addini. An fahimta? To shine sai ya ce wa inna ma kana mautuhu min a'zamil masa'ib bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallama li'annaha musibatun fi din. Don wannan masifa ce da ta shafi addini. Wa musibatu dini min a'zamil masa'ib. Masifar da ta shafi addini ita ce babban masifa. Fa bi mautihi sallallahu alaihi wasallama, suka ce ai rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in qata alwahyu al-ilahi, wahayi ya daina saukowa, wan fatahat abwabul fitan, daga nan kuma fitintinu suka bubbullo, wal khilafat, saɓani da aka samu, wa zahaba al-amanu min azabillahi. Ina mana wa zahaba al-amanu wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. To yanzu lasta fihim, akwai wani aminci kuma? Babu. Wa halal khawfu min iqabihi farahima Allah Abu Sufyan ibn al-Haris. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا فطر عن عطاء قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أصاب أحدكم مصيبة فليذكر مصابه بي فإنها من أعظم المصائب. Duk wata masifa an ka tuna manzon Allah ya bar duniya, to wace masifa kuma za ta zo ta kai wannan girma? Babu ko? A baki za a fada babu. Amma siyasarka da mulkinka da dukiyarka wallahi a wajenka sun fi komai, sun fi imaninka ma. قال حدثنا محمد بن أحمد ابن أبي خلف قال حدثنا سفيان عن عمر بن محمد عن أبيه قال ما سمعت ابن عمر يذكر النبي صلى الله عليه وسلم قد إلا بكى. Yace duk sa'an da na ji Abdullahi dan Umar ya ambaci sunan manzon Allah sai yayi kuka. To wannan mas'ala ce fa ba ta da daɗi ga halin da Nana Fatima ta samu kanta a ciki. Radiyallahu anha. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس بن مالك أن فاطمة قالت، أنا فاطمة الله كرمت داتتي يا أنس، تكرا أنس، أنس أنس، كيف طابت أنفسكم أن تهثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم ترابا؟ يا أنس، ya aka yi zukatanku suka ji daɗin ku zuba ma manzon Allah kasa, ku haka rami ku sashi ku zuba mishi kasa ku rufe shi, ya aka yi zukatanku suka yi haka? Shi Anas ya shiru bai ce mata komai. Malamai suka ce in ba don Fatima ba ce da zai iya cewa ai ba jin daɗi muka yi ba, tilasta zukatan namu muka yi su yi haka don mu bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tilasta zukatan muka yi ba da daɗin su aka yi haka ba, tilasta su muka yi saboda me? Saboda mu samu bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don shi ya koya mana haka, shi ya umarce mu da haka. An fahimta? Yace ya Anas, kaifa tabat anfusukum an tahsu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam turaba? Ka san ta shiga wani hali kenan. Anas, ya aka yi zukatanku suka iya su yi ƙarfin hali su zuba manzon Allah kasa? Jawabi sai ta ce, wa qalat, sai ta ce, ya abata min rabbihi ma adnahu wa abata jannatul firdausi ma'awahu wa abata ila Jibrila nan'ahu wa abata ajaba rabban da'ahu. Sallallahu alaihi wasallam. An ji abin da ta faɗa, an san tana cikin tashin hankali kenan.
Daga yau ba za ta ga Abba ba kenan, daga yau ba za ta ga manzon Allah ba shikenan. Yaya za a fahimci, yaya za a yi Madina a wannan lokacin? Qala Hammadu hina haddatha Thabit baka, wa qala Thabit hina haddatha Anas baka. Mas'alar ce ba ta da daɗi ko kaɗan. To amma ya za a yi, haka Allah ya rubuta ko? قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس وذكر النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي شهدته يوم دخل المدينة فما رأيت يوما قط كان أحسن ولا أضوأ من يوم دخل علينا في رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranan da ya shigo Madina, ba mu taba ganin haske a Madina ba kamar rannan. Wa shahidtuhu yawma mautihi fama ra'aytu yawman kana aqbaha wala azlama min yawmi mata fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ranan da manzon Allah ya bar duniya ba mu taba ganin rana mafi muni da duhu ba kamar rannan a Madina. To Anas da Fatima ta tambaye shi, shi menene matsalarsa? Shekara nawa yana yi manzo Allah hidima? Shekara 10 yana yi hidima. Manzo Allah bai taba ce mishi dan me kai kaza ko don me ba kai kaza ba. Shi ma yau ya rasa manzon Allah, ina zai sa kanshi? Yaya zai yi da kanshi? An fahimta? قال حدثنا عبد الله بن مطيع قال حدثنا هشيم عن أبي عبد الجليل عن أبي حريز الأزدي قال يتي قال عبد الله بن سلام للنبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن سلام شي فدا منزون الله يتي يا رسول الله، يا منزون الله صلى الله عليه وسلم، إنا نجدك يوم القيامة قائما عند ربك وأنت محمارة وجنتاك مستحي من ربك مما أحدثت أمتك بعدك. Yace ya manzo Allah, za mu zo ranar lahira mu same ga kana tsaye gaban Ubangijinka, goshinka yayi gumi yayi ja, kana jin kunyan abin da al'ummanka suka kirkiro bayanka. Ba haka ba ne ba? Kana jin nauyi, kana jin kunyan abin da al'ummanka suka kirkiro bayanka, wannan kada ya ishe ka damuwa a ranar lahira. Ba za ku hutashe manzon Allah ba da kirkiro bid'o'i, ku hutashe shi mana har lahira sai kun bi shi da wannan aiki. Ai mun karanta tintintin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadis Asma binti Abi Bakr radiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inni alal haud. Yace ranar lahira ina tsaye wajen tafkina, hatta anzura man yaridu alayya minkum, har na ga su wane ne za su zo mani wajen tafkina su sha. Wasa yu'khadhu nasun duni fa aqulu, za a ga mutane sun zo da alaman alwala, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su zo wajen tafkin manzon Allah, sai a kora su bare ne a tafi da su, ku tafi. Sai manzon Allah ya ce ummati, ai al'umma ta ce, ga alaman alwala, ga kaza kaza kaza. Fa aqulu ya rabbi minni wa min ummati, fa yuqalu hal sha'arta ma amilu ba'dak, ka san abin da suka kirkiro bayanka, abin da ka bar musu su shi suka yi riko da shi, ko su yi kirkire kirkire. Wallahi ma barihu yarji'una ala aqabihim, shi wallahi ba su gushe ba suna koma baya baya baya, abin da ka bar musu sun bar shi sun kirkiro wani shi suke yi. An fahimta? Ba abin isa ba ne, ai wallahi ai a Sayyidina Abbas yana so ya tabbatar da aqida, sai da ya tara ce akwai wanda ke da wani ilimi daga manzo Allah game da wannan abin da Umar fa, Umar daga manzo Allah ce Sayyidina Bakar sai Umar, Umar kuma ya tabbatar da wannan. Sayyidina Abbas ya ce ya ku taron jama'a, Akwai wanda ke da masaniya, yake da wani ilimi daga manzo Allah game da wannan matsalar, mu samu abin riko? Suka ce a'a. Kai Umar, kana da wata hujja ce? Yace babu. To kaga ya samu hujja kenan, sai rantsuwa ya tabbatar da abin. Ba haka ba ne ba? Eh. Ba taura zai yi wa taura ya gani ko ba taura ya gani ba, abin da yake fada shine ai suka kawo wannan kisan Asma bint Abi Bakr suka fada, sa'an nan da wannan kuma hadisin da za mu kawo. قال أخبرنا القاسم ابن كثير قال سمعت عبد الرحمن بن شريح يحدث عن أبي الأسود القرشي عن أبي قرقة مولى أبي جهل عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم يتي daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadhihi sura lamma unzilat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Da aka saukar da wannan aya, mai manzo Allah ce? Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yakhrujunna minhu afwajan kama dakhaluhu afwaja. An ji maganar ko? La yakhrujunna minhu afwajan kama dakhaluhu afwaja. La muwattatu lil qasam ga nunu tawkid thaqila. Wa ya faɗi wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai shi sa za mu zo bayan wannan, za mu zo kitabul itisam bis sunna, addu alaiha bin nawajiz, iyyakum wa muhdathatil umur. An fahimta? To sai aka zo yanzu wayannan matsalolin an ga yadda suka kare. To sai aka zo zamanin Abdullahi, zamanin Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Khamis ar-Rashid. Akwai wani ƙwararre a cikin hutuba, in ya tsaya yana hutuba kowa sai ya shaurare shi. Sai zai samu Umar bin Abdul Aziz. Wata riwaya a cikin wani da yana zuwa ya ce, me kake so? Waƙa zan yi ma na ziga ka, ko kuwa na yi ma nasiha, na yi ma hutuba? Ya ce nasiha nake so, wa'azi nake so. An fahimta? So kake na yabe ka na ziga ka, ko kuwa a'a na yi ma nasiha, na yi ma hutuba? To an san Umar bin Abdulaziz, ai an san rayuwar shi farko, an san rayuwar shi ƙarshe ko? To shikenan. Kala akhbarani Abubakar al-Misri an Sulaiman ibn Ayyub al-Khuzai an Yahya ibn Sa'id al-Umawi an Ma'ruf ibn Kharrabuz al-Makki an Khalid ibn Ma'dan qala dakhala Abdullah ibn al-Ahtam, sunan shi Abdullah ibn al-Ahtam, ala Umar ibn Abdul Aziz ma'a al-amma. Shi ne ya zo tare da jama'a, sai suka shiga fadan Umar bin Abdul Aziz lokacin yana khalifa. Falam yafja Umar illa wa huwa bayna yadayhi yatakallamu. Kan khalifa ya ankara sai ga wannan bawan Allah yana tsaye gaban shi yana magana. Na yi ma waƙa na ziga ka, ko na yi ma nasiha, na yi ma wa'azi? Fahamidallaha wa athna alaihi thumma qala, sa'an nan sai ce amma ba'adu fa inna Allah khalaqa al-khalqa ghaniyan an ta'atihim. Tabbas Allah ya halicci halitta ya wadatu gabarin biyayyansu. Duk halittan da Allah ya halicce su suka saba ma Allah ba zai cutar da Allah ba komai. An manta da hadisin arba'una hadis ko? Ko ana tune? Ghaniyan an ta'atihim. Wannan ita ce wadata. Ghina Allah subhanahu wataala ghinan zati. Gina zatiya, wadatar Allah wadata ce zatiya, ma'ana laisa shay'an arid. Zatin Allah shine wadatuwar. Abin bambanci tsakanin wadata zatiya da wadata arida shine da baka da kuɗin ka zo ka samu kuɗi, akan haka kai mawadaci ne da me? Da kuɗi. In kuɗin ya zo baya nan kuma ka zamo me? To amma Allah madaukakin sarki ba haka ba ne. Ginahu zati, ilmuhu zati, ko masa kafin Allah ya halicci halittar da za su bautata masa baya bukatan bautata musu. Su baya bukatan bautar su, su ne za su bautata masa don su samu tsira. Ganiyan an ibadatihim, an ta'atihim, aminan li ma'asiyatihim. Yana cikin aminci da halitta duk za su saba wa Allah ba abin da zai. Duk wani shugaba yana tsoron fadawansa Ko 'yan cabinet ɗinsa ko sojinsa kada su yi mishi tawaye. Sai mai faru? Sai a yi juyin mulki. Allah ba jin shakkan wannan ko ɗaya. Aminan lima'asiyatihim wan nasu yawma idhin fil manazil war ra'yi mukhtalifuna. Yace lokacin mutane da sun koda sun sha bamban a cikin matakansu, darajojinsu, kuma da ra'ayinsu. Fal arab bi sharri tilkal manazil, amma kaga Larabawa su ne ƙasa-ƙasa. Fursawa suna da ilimi, suna da ci gaba, Rumawa suna da ilimi, suna da ci gaba, amma Larabawa fa ba su da komai. Gidajensu gidaje ne da ake da kirgi da fata da menene da menene da menene. Babu gida Larabawa kasansu ba inda za a gina gida a sa tiles a menene da menene. Lokacin ba komai ba ne su. A lokacin Fursawa, Furs, daulatul Faris, daulatul Rum, Rumawa sun yi nisa cikin ilimi. Ahlul hajar wa ahlul wabar wa ahlul dabar tajtazu dunahum tayyibatud dunya wa rakha'i aisha. Yace ai ana jin daɗin duniya, su ba su da komai a ciki. La yasaluna Allah jama'atan wa la yatluna lahu kitaban, mayituhum fin nari wa hayyuhum a'ma najis ma'a ma la yusa min al-marghubi anhu wal mazhud fihi. Ma'ana Larabawa suna cikin kaskanci, ba su da komai. Me yasa me ya baiwa Larabawa ɗaukaka? Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma arada Allah an yanshura alaihim rahmatan ba'atha ilaihim rasulan min anfusihim azizun alaihi ma anittu harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Falam yamna duk da haka falam yamna'ahum dhalika an jarahuhu fi jismihi wa laqabuhu fi ismihi. Tare da haka da ya je Taif, me suka yi mishi? Da aka yi yaki ya ce shujja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lan yufliha qaumun shajja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un, abin da aka ce kai shi zaka yi, amma me zai faru ba ruwan. Wa ma'ahu kitabun min Allah natiqun, yana tare da littafin Allah. La yaqdumu illa bi amrihi wa la yarhalu illa bi iznihi, ba abin da zai sai da abin da Alkur'ani ya faɗa. Falamma umira bil azma wa humila ala al jihad in basata li amri Allah lawthuhu. Da aka ce qum fa anzir, da aka ce jahidul kufara wal munafiqina, bai ji tsoro ba, sai ya ƙara yin ƙarfi, al'amarin shi bayyana. Fa aflaja Allahu hujjatahu wa ajaza kalimatahu wa azhara da'watahu wa faraka ad-dunya naqiyan taqiyan naqiya. Wai manzo Allah haka yayi, ya bar duniya lafiya lafiya. Thumma qama ba'dahu Abu Bakr. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka samu Abu Bakr. Fasalaka sunnatahu, sai bi hanyar da manzo Allah ya bi, wa akhadha sabilahu, ya bi hanyar da manzo Allah ya bi. Wartaddat al-arabu aw man fa'ala zalika minhum. Larabawa aka samu yanzu suka yi ridda. Fa aba an yaqbala minhum ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa allazi kana qabilan. Sai ya ce ba zai yadda da duk wani abin da za su faɗa ba sai abin da suke yi zamanin manzon Allah, abin da manzon Allah ya yadda da shi, shi ma zai yadda. Amma su ce za su yi wani a ya ce ya cire takobi ya ce za a yi yaki. In ta za a suyufa min agmadiha, aka zare takubba. Wa auqada nirana fi shu'liha thumma rakaba bi ahli al-haqqi ahli al-batil falam yabrah yaqtaw awsalahum wa yasqi al-arda dima'ahum hatta adkhalahum fi alladhi kharaju minhu. Ya yake su, ya dawo da su har sai da suka dawo cikin addinin musulunci. Wa qarrarahum billazi nafaru minhu, ya tabbatar musu abin da ba su ai zakka ne suka ce, zakka ce suka ce ba za su bayar ba, suka yadda za su bayar. Wa kad kana asaba min malillahi bakran yartawi alaihi wa habashiyatan arda'at waladan lahu. Duk dukiyar da Abubakar ya ciyar a cikin musulunci da wahalar da ya yi, abin da ya samu shine rakumi ɗaya da yake shayar da su, da kuma habashiya wacce ta shayar da ɗansa. Abin da ya samu kenan cikin addinin musulunci. Amma duk da haka da ya zo zai bar duniya, fara'a zalika inda mautihi khassatan fi halqihi. Wa'annan wannan abin in naje lahira da su yaya zan yi, me zan ce?
Fanada zalika fa'adda zalika ila al-khalifati min ba'di. Yace Umar, ɗauke su duka a sa su baitul mali, ba na buƙatar komai, zan tafi hadu da Allah ba komai.
Ba da lada.
Wa faraka dunya taqiyan naqiyan ala minhaj sahibihi. Ba haka ba ne ba? Thumma qama ba'dahu Umar Ibn al-Khattab famassara al-amsar. Umar bin Al-Khattab ya birnin ta birnin, an buɗe kaza ya zama birni, aka yi kaza, aka samu ci gaba a cikin rayuwar musulunci da siyasa da tattalin arziki da komai. Wa hallata shiddata billin, ya hada da tsanani da sassauci. Inda ake buƙatar tsanani ayi tsanani, inda ake buƙatar sassauci ayi sassauci. Amma inda ake buƙatar sassauci in kai tsanani kai kuskure, inda ake buƙatar tsanani in kai sassauci kai kuskure. Wa hasara an zira'aihi wa shammara an saqaihi, ya zage dansi, yana da kafar wando. Za a yi wa'adda lil umuri aqranaha wa lil harbi alatuha. Falamma ya shirin yaki, komai ya shirya shi daidai wa daida, har aka zo rana ɗaya da asuba yana cikin sallah, yaron Mughira bin Shuba ya zo ya kashe shi. Falamma asabahu qainul Mughira ibn Shuba amara ibn Abbas yas'alahu, ya ce Abdullahi dan Abbas za ya tabbatar da wanda ya kashe ni? Hal yuthbituna qatil? Falamma qila lahu qainul Mughira ibn Shuba, da aka ce ai yaron Mughira ibn Shuba ne kashe shi, ce alhamdulillah, wanda ya kashe ni ba shi da hujjan da zai kafa min ranar lahira. Kada ya zo musulmi ne kuma yana da hakki cikin riban ganiman yaki, muka dawo na ki bashi hakkin shi ya kashe ni don na zalunce shi. Istahalla bihamdihi bihamdi rabbih alla yakuna asabahu dhu haqqin fil fai'i fayahtajja alayhi bi annahu innama istahalla damahu bima istahalla bihi min haqqihi. Ana fahimta? Wa qad kana asaba min malillahi bid'atan wa 80 alfan. Yace duk wannan abubuwan da abin da ya samu wani abu ne 80,000 da wani abu, ba kuɗi mai yawa ba kenan ko? Fakasara laha riba'ahu, da ya zo zai mutu ya ce to in bar wannan duniya ‘ya'yana su gaba gada, na samu kaza, na aje a sayar da gidana a biya a kai baitul mali, gidana aje a sayar a kai baitul mali, na je na hadu da Allah lafiya. Wa kariha biha kafalata auladihi, kar a ɗauki dukiya na aje a kula da ‘ya'yana ko su gada ko su yi menene da menene, a kai baitul mali. Fa'addaha ila al-khalifa min ba'dihi, ba haka ba ne ba? Wa faraka dunya taqiyan naqiyan ala minhaj sahibihi. To daga nan sai aka tsallaka Uthmanu da Aliyu, sai aka je kan Umar ibn Abdul Aziz. Sannan sai ce thumma innaka ya Umar bunayyad dunya, sa'an nan kai ya Umar bunayyad dunya, kai dama a cikin duniya ka tashi, dan sarki jikan sarki, ba haka ba ne ba? Da shi da matarsa da uwarsa da kowansa jinin sarauta ne, ko ina dukiya ce. A lokacin da bai hau mulki ba, Umar ibn Abdulaziz dan birni ne sosai, amma ma ya sha ba wai abin nan ya yi hauruwa. In aka zo aka ce ai gashi yau an kawo cadda mai abin nan mai tsada, sai ce a ji a kawo gezina. Aka ji a kawo gezina, a kawo wanda ya fi shi. Aka sai an ƙure wanda babu sama da shi, shi zai ɗinka ya saka. A lokacin yana ɗan birni, yana jikan sarakuna, uwarsa sarakiya, matarsa, kanninsa, ‘yan wansa, duk ciki ya tashi. Da ya zo ya zama khalifa, sai ya fara da matan shi, ke kin ga ke ubanki shine kaza kaza, khalifa kaza, duk dukiyar da kika tara na gwalagwalai ɗin nan fa na baitul mali ne. Sai ya fara da kanta. Duk kayan shi da yake masu boil ne, masu aska tara ne, masu aska biyu ne, duk wannan abubuwa ya ɗauke su duk ya mai da shi, ya bai da su baitul mal.
Ya koma ka gan shi kaga sufi yana sa kowa ya gan shi sai yayi mamaki, lafiya Umar bin Abdulaziz ko dan birni wanda yafi kowa iya sa kaya, iya ado da kwalliya, yanzu ga halin da ya kasance. Aka ce tun me yasa ka zama haka? Da an kawo maka abu sai ka ce a kawo wanda yafi tsada. Ya ce abin da nake jira kenan mulki, yanzu na samu mulki, na ruwana kuma da kuɗi. Me zai yi da kuɗi? A labarin da muka filani da muka sani a can, filani ya maka alfarma ka zo ka ce za ka kawo kuɗi, a abin ala sabbi ne ka girmama shi. Ce talakawa suke neman kuɗi, mai mulki kuma mai zai da kuɗi? Shi ne mai na da ne. Ai al'amarinsa da suke yi daɗin nan abubuwa ana yi ne akan imani fa, akan imani ake yi. Matsalarsu ta shallake hankali fa. Eh, da suka yi hijira zuwa Madina me ya faru? Me ya faru? Aka ce to kun samu mutane sun zo daga Makka, sai ku taimaka musu. Wannan ya ce zo ina da mata biyu, ka kalli wacce kake so zan sake ta ka aure ta. Wannan ya shallake hankali. Sai me? Sai imani. Zaidu yana tare da matarsa suka rabu, manzo Allah zai aure ta, ya ce je ka yi min hutubarta, je ka neman min ita aure. Ina hankali ya taba ɗaukan wannan? Ya fi ƙarfin hankali. Mace in ka rabu da mace ta yi malami, ta yi menene da menene, ka rabu da ita, ba ka son ka ji ta auri wani wanda ya kai ka koyi daidai da kai. Shi yana zai je mata magana ce manzon Allah yana son ya aure ta, dole kuma ya tashi ya je ya faɗa. Ba haka ba ne ba? Sai ya kiya sawa duk abubuwan da suke na imani ne. Abdurrahman ibn Auf da aka je Madina, abokin da aka hada su da shi ya ce masa me? Zo me? Ya raba me? In baka me? Sai ya ce me? Allah sa nuna min hanyar kasuwa. Ga tabbas ka bar shi ka je kana neman Abdurrahman ibn Auf, kasada kenan kake yi. Ka sani ka je kasuwa nan ba kasuwanci, kana shiga kasuwa a ce yau kwastam ba su aiki a boda, suna aiki ne cikin kasuwa, kowa ya rurrufe kasuwanci. To me kenan za ka yi? Ga kuɗi za a baka, ka ce a nuna maka hanyar kasuwa. Ka sani kana shiga kasuwan ka tarar da rannan 'yan kwastam ba bakin boda suke aiki ba, kasuwanni suka shigo, kowa ya gudu ya rufe kasuwanci. Za ka koma baka da kokon dala. Imani ya tabbatar da Allah zai bashi. Ya ce a nuna min kasuwa. Dole a yi haƙuri, ta kama ne a kara mintuna. Ko kuwa ko a tsaya a nan? Saura minti nawa? Ai lokaci ya cika. Saura minti nawa? To kawo sai a tsaya nan. Eh? Yaya abin naka baya aiki ne? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.